Allah mun gode ma. Shi yasa aka ce in ka ga mutum yana ta iskancin sa, Allah ne ya ƙyale shi.
To ni dai gaskiya na yi wani taimako wanda ya zo ya zama min alaƙaƙai, ya zama min ƙarfen ƙafa, na rasa yanda zan yi da shi.
Murja ta kamu da matsanancin rashin lafiya. Yadda taimako ya zame min tashin hankali, cewar Aisha Humaira. Lalle Murja Ibrahim Kunya ta shiga rikici ba kaɗan ba, domin yanzu haka wani rashin lafiya mummuna ya kama ta. Lalle Murja Ibrahim ta ɗanɗana kuɗa a kwanan nan, domin kuwa har abinci ba ta iya ci a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok, inda ta nuna wa jama'a cewa fa ita ba ta da lafiya. To ka ba tare da ɓata lokaci ba, ga bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Allah sarki, ta Abba Gida Gida ba lafiya. Kwana biyu ba TikTok. Kuma ke ki fito ki yi wa masoyan naki ma bayani, kin ki magana.
A ba zan warke ne.
Amma dai kin ji sauƙi yanzu.
Da sauƙi dai nake ga fa yanzu na kai wajen kwana 20 ba lafiya, Allah.
Na shiga uku, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Murjis. Allah ya sauke, ai jiki dai da sauƙi ga kenan.
Ina iya cin abinci yanzu.
Eh, ga tuwo nan an malmala ana ta ɗiba, Murjis. Allahu akbar. Wallahi.
Ke zan ji sauƙi.
Wallahi kin ji sauƙi.
Wallahi zan ji sauƙi. Wata rai dai ki ga na fito ina da rata.
Insha Allah, kuma dai ki fito ki wa masoyanki bidiyo dan sun ji shiru.
Eh, alai su ma duk suna karanta.
Kai. Allah mun gode ma. Shi yasa aka ce in ka ga mutum yana ta iskancin sa, Allah ne ya ƙyale shi. Kin san me? Idan Allah ya ga dama sai ya daure ka ba igiya ka shekara a ɗaki baka leko ba.
Wallahi na leko.
Yanzu maganar sai yanzu yaushe rabon da ai rawa?
Ba komai. Allah ne ya nufa. In Allah da ni babban bakin ciki na kan bikin ba dole mina ya same ni a ɗaki.
A wannan bajan zaki je biki a haka?
Allah zan warke.
A hakan a babbajan?
Sai kai wa Allah.
A kin ka san me kai Allah ba da Allah ana rasa ya kai ne.
Wallahi ka rasa wani laifi ka duk sallolin nan ka ne, amma abin in ya tashi kama ka ba sauƙi ba daga ƙafa.
Kankarar zunubi, akwai abin da ya sa kankarar zunubi, kankarar zunubi. An yi abubuwa da yawa sai ana gogewa. Sannu.
Inna lillahi wa inna an ci kutuma.
Suna ina? Ki rabu da shi, kake jefe shi da Allah.
A dan wake tuwo na.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aisha Humaira ta bayyana ɓacin ranta kan wani yaro wanda kwanaki ya zo Kano domin ya ganta, har ta masa 19 na arziki, amma kuma daga baya ya mata halin 'yan duniya. Lalle Aisha Humaira cikin fushi ta nuna takaicinta kan wannan lamari a wani faifan bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok. To masu sauraro, ga nan bidiyon nan sai mu kawo muku ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da dare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. To gaskiya sau da yawa idan mutane suna ƙin yin taimako, kada a ga laifinsu, saboda wasu taimako yana zama wa jarabawa a gare su. Wasu yana zama tashin hankali, wasu yana zama bala'i, wasu yana zama masifa. Alhamdulillah akan samu waɗanda yakan zama alkhairi a gare su. To ni dai gaskiya na yi wani taimako wanda ya zo ya zama min alaƙaƙai, ya zama min ƙarfen ƙafa, na rasa yanda zan yi da shi. Na yi ta ƙoƙarin dai in ga cewar abin ya tsaya a inda ya kamata ya tsaya, to abin kuma ya ƙi yiwuwa. Ina ga dole sai na fito na yi magana, ko Allah zai sa in samu taimakon wasu mutane daga cikin mu. Kwanakin baya, kamar sati 2 da ya wuce, akwai wani yaro da aka yi ta saka hoton shi, aka ce ya zo daga Bauchi saboda ni ya daɗe bai ganni ba, har ya zo ya kwanta ya fara rashin lafiya. Mutane suka tsince shi a wajen Alhamsatowa a nan Zurot, aka ɗauke shi aka yi shi asibiti. Da na ji labari na sa aka bincika inda yaron yake. Ranar ma na daga tafiya, amma ina daga tafiya ban tsaya a ko ina ba sai inda yaron yake. Lokacin an duba shi daga asibiti, aka dan ba shi dai dan taimakon gaggawa da ya kamata, ya dan warware, sai aka dawo da shi wajen 'yan sanda na nan Kwalli ne ko Kwalli, ina ga sunan police station din Kwalli Division. Na zo nan na gan shi, muka zauna muka ci abinci tare muka yi. Yana gani na ma ko da na zo na samu da ya warware, alhamdulillah. Aka yi wannan ya wuce. Da washe gari zan sa a mai da shi, sai aka yi shawara akan kwara a kirawo magabatan shi, tunda sanda aka yi posting ɗin abin shi an samu Wani makwabcinsu da ya kira waya ya ce ya san shi. Muka roƙe shi alfarma akan ya haɗa mu da mahaifiyar yaron. Aka dai magana da ita. Washe gari da safe shi makwabcin nasu da mahaifiyar yaron suka taho tare. Suka zo har Kano, aka ba su yaro su tafi da shi. Da aka ba su yaro su tafi da shi, to dai a yanda suka faɗa, na kashe kuɗi da yawa akan yaron nan. Dan a daren irin na sa an kai su masauki, duk dai abin da ya kamata a musu an musu. Nace su to su tafi da yaro, dan na tambaye shi yana zuwa makaranta, ya ce mun baya zuwa. Na ce mishi in na saka shi zai rinka zuwa? Ya ce mun yana ce to in Allah yadda ni na yi alkawari zan ɗauki nauyin karatunsa. Mahaifiyar shi kuma sakamakon na ga tana da ƙaramin ƙarfi, ce insha Allah rabbi zan nema dan wani abu in bata domin ta fara sana'a ta ci gaba da kula da ɗanta. Akan haka aka rabu. Da suka tafi tasha dai, a yanda aka faɗa min, tun a tasha suka nemi yaron nan suka rasa. Da suka neme shi suka rasa, suka ga sun ci gaba da bata kansu lokaci, sai suka kama hanya suka tafi suka bar yaro dai ba su tafi da shi ba. To a daren sai na ji labari an ce min an ƙara ganin yaro, tunda area Zoo ne akwai mutane da yawa da suka sani, kuma da yawa sun san labarin cewar yaron nan waje na yazo. Aka neme ni aka ce min ga yaro nan an gan shi a Zoo Road ya dawo. Na ce to akwai wani bawan Allah da muke da kyakkyawar alaka da shi a cikin mutanenmu, sai shi ne ma kira ne ce a jaji ya gashi gashi ga wannan. Ce mishi to wani taimako zaka iya min akan shi? Ya ce min in babu damuwa zai iya tafiya min da shi gidan shi ya je ya kwana. Magidanci ne, ɗauke shi ya tafi da shi gidan shi ya je ya kwana. Na ce mishi to washe gari da safe dan Allah ta bai tashi da wuri ya je ya kai shi ya danka shi a hannun iyayensa. Tun a daren ma na sa ya kira wannan makwabcin nasu da suka zo su tafi da shi da mamansa a waya. Muka yi magana mu uku, conference call, da wanda ainihin ya fara tsintar share saka shi a media. Duk dai muka yi conference call akan me yasa suka iya tafiya suka bar yaro, ya kamata tun a ranar su faɗa, bai kamata da su tafi suka ɗauki mistake ɗin da yake ɓangaren su na barin shi da suka yi tun farko. Na ce to in Allah ya da gobe da safe wannan bawan Allah zan saka shi zai damu ku da yaron ku har gida. Daga garin Bauchi ya zo. Na tashe shi da sassafe kama hanya ya tafi da shi Bauchi. Yaron ya ce ba shi da waya, mahaifiyar shi ba ta da waya. Na siya wayoyi guda biyu, na ɗauki abin da zan ɗauka na ba da, na ce aje a kai musu, ya zauna a gaban maman shi, Allah ya da za mu rinka yin waya da shi. Aka yi wannan ya dawo. Bayan ya dawo da kwana 2, yaro ya ƙara hawa mota ya dawo. Yaro da ya dawo, aka sake ce mu an ga yaro, aka kira, na ce kai me ya faru, ba na sa a da kai gida ba? Aka haɗa da shi a waya wanda suka ce mun sun gaishe ɗin. Eh wallahi ya dawo ne sakamakon ya dai faɗi ƙaryan shi da gaskiya, ka san sha'anin yaro, kuɗin da aka bashi an ƙwace, wa ya mutu ya tashi, dai faɗi ƙarya da gaskiya. Na ce to shikenan. Muka sake magana da wanda ya mai da shi da farko, sai muka ɗauki shawarar kwara a ɗauke shi a kai shi Hisba. Duk ina da videos ɗin da hotunan duk abubuwan da suka faru. A ƙarshen bidiyon na gaba ki ɗaya zan ɗora muku. A kwara a je a yi reporting a wajen Hisba, gashi gashi yaro ya zo saboda ni na sa mamashi su zo su tafi da shi, ya zille daga hannunsu, na sa an mai da shi so ɗaya, ya ƙara da na sa a mai da shi na biyu. To ya kamata a yi reporting a wajen Hisba da duk da inda ya kamata kafin a sake koma. Aka ɗauke shi aka kai shi Hisba. Ranar da a Hisba ya kwana, rana na biyun kenan ya kwana a Hisba. Suka yi rubutu, aka yi takarda, ma'aikatan Hisba suka wakilta mutum guda ɗaya akan aje a kai yaro gaban iyayen shi. Aka kai shi, aka samu baban shi da maman shi da mai anguwa ne ko mai gari ne, aka dai sami dattawa dai wanda suka kamata a ce an sanar musu. Aka ce to gashi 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 nan yaron ku yana zuwa wajen wannan baiwar Allah, ta ce ita a maido da yaro ya zauna a gaban ku da sauransu. Aka dai magana da za a aka yi rubutu komai da komai, idan yaro ya ƙara dawowa ba waje na ya zo ba. To yanzu dai in taƙaice muku labari, a yau ɗin nan, yau 1 ga watan da nake wannan bidiyo, ga yaro na an daɗa kira na an ce min ya dawo. Sai ya tsiri wani abu, yaron nan acting yake yi. Ran da ma za a mai da shi dama na farko, ran da na sa wannan wakilin na ya mai da shi, tun a tasha yake ta bori, ya ce shi babu inda zai tafi, shi a Kano zai zauna, kuma a Kano ma shi a wajena zai zauna. Ina zan iya? Wallahi ba zan iya ba. Ban san yaron nan ba, ban san daga inda ya tafi ba. Taimako na yi domin Allah, babu dalilin da zai sa a ce dole sai na zauna da yaro. Ni ma ba zama nake waje ɗaya ba, sana'a ta yau ina nan ina can, ba na zama waje ɗaya ba, zan ma iya riƙe shi ba. Allah ya gani ba zan ɗora maka na abin da Allah bai ɗora min ba. To yanzu haka magana da nake muku yanzu a daren na an ƙara ce ma an ga yaro yana can yana kwance a wani waje, an mai mun bidiyo an tura min shi ma bidiyon zan ɗora muku. Yana can yana tabori yana birgima, wai yaron nan sai ta da aljanun ƙarya yayi ta rashin mutunci kawai saboda a ce da gaske ne, shi babu inda zai zauna a Kano sai a wajena. To taimakon da Allah ya mun tun farko dama ba a ma danganta shi ma da inda nake ba. Duk abin da za a yi sai aka yi shi akan hanya. Wannan mutumin da ya je ya kwana a gida ya ƙara koma gidansa, shine ran da ya kai shi Hizba kenan. An dai yi komai a rubuce, an yi komai da wajewa. To ni dai yanzu ban sani ba, ban san su waye za su iya taimaka ma akan wannan kes din ba. Ni dai dan girman Allah a raba ni da yaron nan, a raba ni da shi. Taimako ne na niyyar dan Allah.
Duka sau hudun nan da aka yi ta zirga-zirga, zuwan farkon da suka yi tun daga can ma da za su zo, ni na ba da kuɗin motar su suka zo, na ba da, na koma ya gudu, na ƙara ba da aka mai da shi, na ƙara ba da aka sake mai da shi, yanzu ya ƙara dawowa. Duka ba ƙaramin kuɗi nake kashewa ba wallahi, duk saboda in ga ya kwantar da hankalin shi ya zauna, na masa taimakon da na niyan yi dan Allah. To abin ya gagara. Allah ya gani ba zan iya ba, na yi iyayi na. Duk wanda ya ƙara ganin yaron nan, ba ni da alaka da shi. Na bi duk hanyar da zan bi domin yaro ya zauna a wajen iyayensa, bai zauna ba. Ni dai abin ya fi ƙarfi na gaskiya. Dan Allah dan Annabi, walau yan uwan shi daga Bauchi, ku yi ƙoƙari ku raba ni da shi. Walau hukumomin da suke Kano, ku yi ƙoƙari ku raba ni da shi. Yaron nan ya daina zuwa wajena, ya daina zuwa wajena. Na gaji, na yi iyakacin abin da zan yi. Na yi niyyar in taimake shi har iya tsawon rayuwa in Allah ya ba mu iko da rai da lafiya, amma ya ki ɗaukan nauyin karatun shi. Na yi niyyar yi in ba mahaifiyar shi sana'a, jari da za ta rinka sana'a. To yaro ya ki zama waje ɗaya, kullum yana hanya, wai shi dole a wajena zai zauna. Ta ina zai yiwu? Ba a rayuwa haka. Ni dai dan girman Allah ina roƙon alfarma a wajen yan uwan shi da iyayen shi da makwabtansu da yan garinsu da kowa da kowa, dan girman Allah ku taimake ni ku raba ni da yaron nan. Kwanaki akwai wata baiwar Allah da ta shiga irin wannan matsalan a TikTok ɗin nan, ita kuma akan yar aiki ne. Ba sai na faɗi sunanta ba, amma ta sani. Ita ma na ga ta yi ta posting akan irin wannan case ɗin. Ashe abin yana zuwa kaina. To Allah Ubangiji ya kiyaye. In ma wani abu ne yaron ne yake nufi na da shi, Allah Ubangiji ya min tsari daga sharrinsa.